Sunna sak kuma bid'a sam komai zami mu riƙe sunna.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zami mu riƙe sunna.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zami mu riƙe sunna.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zami mu riƙe sunna.
Bismillah ya mai rahama, alwahab ƙaran hikima, in waƙa ta tsaf gama kan sunna hanyar janna.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zami mu riƙe sunna.
Salati gun manzan Allah, Muhammadu ɗagun Abdallah, alai da sahabbai fil jumla da duk mabiyansu akan sunna.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zami mu riƙe sunna.
Wata wa takbira da ya addu'a bayan kowace kabbara. Alhamis na biyar, wassalam da sallamewa. Su'al tambaya, ma hiya kayfiyatu salatul janaza? Mecece yanayin sallar jana'iza? Jawab amsa, wa kayfiyatu salatul janaza? Yanayin sallar jana'iza hiya kattali, ita na zuwa yaƙiful imam, liman yana tsayawa wa wata rajul a tsakiyar namiji, wa aqama ra'su, amma mace ya kifa inda mulkaiha, yana tsayawa tsakanin kafaɗinta, wa yanwi kuma ya niyya, wa yukabbiru jahara, kuma ya kabbara a bayyane, wa yukabbiru ba'dahu imam, sai ma su yi kabbara bayan yusni ala Allah, sai ya yabo ga Allah, wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya salati ga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Thumma yad'u lil mayyit.
Ya yarda gare su. Yanqasimu sahabatu ila qismaini. Sahabbai sun kasu kashi biyu.
Ku yi magana.
Al-muhajiruna wal ansar. Akwai muhajirai da Ansarawa.
Ka kira wani,
Man hum al-muhajiruna radiyallahu anhum?
kira wani. Abdulhamid.
Su ake cewa muhajirai, Allah ya ƙara yarda gare su.
Ku gaya ma Abdulhamid wannan ne.
Al-muhajiruna hum ahlu Makka. Muhajirai su ne mutanen Makka. Alladhina ukhriju min diyarihim. Su ne wanda aka fitar da su daga gidajensu. Wa amwalihim, da dukiyoyinsu. Wa hajaru ila al-Madina. Sai suka yi hijira zuwa Madina.
Man hum al-ansar radiyallahu anhum? Su ake cewa Ansarawa, Allah ya ƙara yarda gare su.
Al-ansar hum ahlul Madina. Ansarawa su ne mutanen Madina. Allazina awaw wa nasaru Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Su ne suka tarbi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wal muhajirun, da muhajirai suka taimake shi.
Man akhiru man mata min as-sahabati ala al-itlaq? Wane ne na ƙarshen mutuwa daga cikin sahabbai kai tsaye?
Wa akhiru man mata min as-sahabati ala al-itlaq, na ƙarshen mutuwa daga cikin sahabbai kai tsaye, huwa Amir bin Wa'il al-Laisi, shine Amir dan Wa'il al-Laisi, mata bi Makka, ya mutu a Makka, fi sanata 10 wa mi'a, a cikin shekara ta 110, min al-hijra, daga hijira.
Man huwa awwal man jahara bi la ilaha illallah? Wane ne farkon wanda ya fara bayyana la ilaha illallah?
Wa
Ya ala sauti, ya ɗaga muryarsa amama Quraysh, a gaban Qurayshawa.
huwa Abu Dharr al-Ghifar, shine Abu Dharr al-Ghifar, Jundub bin Junada, Jundub dan Junada, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda a gare shi.
Sake wuri mu dan masu baya. Bai dawo ba kenan.
Man huwa awwal man jahara bi qira'atil Qur'an? Wane ne farkon wanda ya fara bayyana karatu Al-Qur'ani? Ba'da Nabi sallallahu alaihi wa sallam, bayan manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi.
Wa awwal man jahara bi qira'atil Qur'an, farkon wanda ya fara bayyana karatun Al-Qur'ani, ba'da Nabi sallallahu alaihi wa sallam, bayan manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, huwa Abdullahi bin Mas'ud, shine Abdullahi dan Mas'ud, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda a gare shi.
Man huwa awwal man hajara alaniya?
Saminu.
Wane ne farkon wanda ya fara hijira a bayyane? Min Makka ila Madina, daga Makka zuwa Madina.
Kai.
Wa awwal man hajara alaniya, farkon wanda ya fara yin hijira a bayyane, min Makka ila Madina, daga Makka zuwa Madina, huwa Umar bin Khattab, shine Umar dan Khattab, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda a gare shi.
Kira mun ɗan agajin nan.
Man huwa awwal man rama bisahmihi fi sabilillah?
Ka riƙe shi daidai haka.
Wane ne farkon wanda ya fara harba kibiyarsa saboda Allah?
Bari.
Wa awwal man rama bi sahmihi fi sabilillah, farkon wanda ya fara harba kibiyarsa saboda Allah, huwa Abdullahi bin Abi Waqqas, shine Abdullah, huwa Sa'ad bin Abi Waqqas, shine Sa'ad bin Abi Waqqas, من هو إمام المفسرين من الصحابة رضي الله عنهم؟ Wane ne shugaban masu tafsiri daga cikin sahabbai, Allah ya ƙara yadda a gare shi? إمام المفسرين من الصحابة، shugaban masu tafsiri daga cikin sahabbai, huwa Abdullahi bin Abbas, shine Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
Tafsiri a cikin sahabbai Abdullahi bin Abbas, shi ne Abdullahi ɗan Abbas. Allah ya
من هو إمام القراء في عهد أبي بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهم؟ Wane ne shugaban masu ƙira'a a zamanin Abi Bakar da Umar da Usman, Allah ya ƙara yadda a gare su? إمام القراء في عهدهم، shugaban masu ƙira'a a zamanin su, huwa Zaid bin Sabit, shine Zaid dan Sabit radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda a gare shi.
Shi ne
من أكثر الصحابة صوتا بقراءة القرآن الكريم؟ Wa ya fi kowa sauti daga cikin sahabbai wajen karatu Alƙur'ani mai girma?
Shi ne
Huwa Abu Musa al-Ash'ari, shine Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Qais, Abdullahi dan Qais radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda a gare shi.
Abu Musa al-Ash'ari.
من هو إمام المحدثين من الصحابة رضي الله عنهم؟ Wane ne shugaban masu hadisai daga cikin sahabbai, Allah ya ƙara yarda a gare shi?
Biyo bayana.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على محمد أفصح العرب لسانا وأبلغهم بيانا، وبعد. اسمي خديجة بنت إبراهيم بن سليمان. اسمي عائشة بنت يوسف بن سليمان. من مدرسة الكتاب والسنة على فهم السلف الصالح دمسكي. أمرنا علمائنا، malaman mu sun umarce mu, أن نفسر بعض آيات في سورة الرحمن. Za mu faɗa wasu ayoyi daga cikin سورة الرحمن ولغة الفرنسية، da harshen Faransanci, إن شاء الله تعالى.
Ke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. الرحمن، Le tout miséricordieux. علم القرآن. Il a enseigné le Coran. خلق الإنسان. Il a créé l'homme. علمه البيان. Il lui a appris à s'exprimer clairement. الشمس والقمر بحسبان. Le soleil et la lune évoluent selon un calcul minutieux.
Fatima, ina ki sauka.
والنجم والشجر يسجدان. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا تنفعه طاعة المطيع ولا تضره معصية العاصي. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي خديجة بنت عبد الله بن إسماعيل. اسمي فائزة بنت مختار بن زبير. اسمي فاطمة بنت إبراهيم بن سليمان. اسمي عائشة بنت عبد العزيز بن يوسف. اسمي زينب بنت علي بن آدم. أمرنا علمائنا أن نقرأ شيئا من التوحيد الله إن شاء الله تعالى. سؤال، tambaya: ما حكم السحر؟ Menene hukuncin sihiri? جواب، amsa: السحر كفر، sihiri kafirci ne, وهو من نواقض الإسلام، yana daga cikin musulunci. سؤال،
Ku daina yawo tsage-tsage tare.
وبعد، أيها المستمعين الكرام، العلمائنا والعلمائنا وآبائنا وأمهاتنا، فسند نحييكم بالتحية الإسلام، يا السلام عليكم.
Watsuwa ne za ku yi. Kar sake ganin ku tare.
اسمي خديجة بنت سيد بن عثمان محمد محمود المصطفى، محمد محمود المصطفى. Muhammadu shugaban mu ya shiga ta goma, ya koma ga sarkinsa mai kaddarawa. Da za ya cika sai da ya yi jawabi yana ta su'ali ga mai ɗaukakawa. Ya ce, ya ilahi, ina tambayawa, kar ka sa kabari na abin bautatawa. Sa'an nan ya janjana hannunta Aisha, tana ta shahada tana taimakawa. A can Aisha ta jiyawar kalami, ta dafa shi sannu tana girgizawa, ta ce da shi, su yi digar ka ƙyale, ka dube mu ya shugaban annabawa. Muhammadu zan ce mai in dace in ce wasu tauraron annabawa. Afa ai fatawa na kushewa, ɗaya dai in ce ma watan annabawa, amma watan kai yi kusufi. Kwacin kwacin Muhammad ya zanta kowa, rana da kanta a zo a rufe ta, ka dube mu ranar da ke tsawatarwa. Ya rabbana arwasihu. Kan gaskiya. Daga jika adana da ɗan Suwaiba, daga jika adana da ɗan Suwaiba. Ya ilahi al'alami, daga taimake mu je Madina ko Muhammad ɗan Amina, ko Muhammad ɗan Amina, rajuran mushi kuje kuna, rajuran mushi kuje kuna. A gaba ajalin mu bai kira ba, a gaba ajalin mu bai kira ba. Ta matu bihamdillahi wa salatu wa salamu ala.
At-takbir! At-takbir! Allah ya saka miki da alkhairi. To kun ji dai, in dai muna son mu samu zaman lafiya a cikin ƙasa, dole sai mun daina hasada, mun daina ƙiyayya. Dole mu haɗa kai mu so juna. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Allah ya haɗa kawunan mu gabaki ɗaya. Sai masu karatu mu na gaba insha Allah. Su ne masu karatun halayen mata, ahalu halati nisa'i, masu karatun halayen mata, Hafsatu binti Abdulkadir bin Isa, Haifa'u binti Abdulmumin bin Abubakar, Zahra'u binti Muhammad bin Ibn, Aminatu binti Alhassan bin Abu.
Hai!
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Fatima.
الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المؤمنين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمتقين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد النبي العربي الأمين الذي فتح الله به أعيانا أميا وآذانا صما وقلوبا غلفا وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور. الصلاة والسلام دائمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه الهادين الأبرار ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Hai!
أما بعد، نريد أن نقرأ ما تيسر من القرآن الكريم في سورة آل عمران إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض ربنا خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب.
Ke, kauce daga nan. Nan. Eh, gide kana kuce. Bismillah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يعذبكم به الله ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا
Alaikum ayyuhal ikhwan.
Wa alaikum assalam.
‘Yan uwa musulmi, yau rana ce da Allah nuna muna sabakan Alƙur'ani a wannan makaranta ta Kitabu Sunna aji na 10.
Karo na goma.
Aji na 10 ba cikin kwana 10 ne ba ko shekara 10. Tun asalin aka wannan makarantar zokiya mai tarihi ya ba da wannan sabka karo na 10 ne. Ina akalla ko da mutum goma goma ke sabka da wannan lokaci juya yau mun samu godiya ne, abin jijjirawa ne da Kitabu Sunna. Allah ya ƙara musu hazaka, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Bayani na zai biyo bayan bayanin da mai suna mai yayi na addu'a ga ƙasa ko ga al'umma ba da baki ɗayanta. Sanin kowa ne ƙasar nan, kowa san hanyar muke ciki yau. Yau kwanciyar hankali, gobe tashin hankali, jibi na rikici. Wannan rikici sojawanmu suna tsaye tsayin daka wajen ganin sun kawo bakin zaren. Amma kuma sai da ni sai mun gama musu da addu'a. Domin ita addu'a ita ce takubbanmu na musulmai ko in ce na mu'minai. Saboda haka muna bara ga al'umma, in tafi kake, in gida kake, in kwance kake, in ibada kake yi, ka sa ƙasar ka cikin addu'a. Saboda wannan taron da muke yi, babu zaman lafiya ba zai samu ba. Karatun da ake na ana yi ana mana yau a sauka, wallahi in babu zaman lafiya ba zai samu ba. Dole ne ka samu da ka ɗore da kanka. Don ba dogon bayani da ni ba, muna godiya ga mai sun da prefe da Allah Ubangiji ya ba shi ƙwarin gwiwa, shi ma ya zo ya halarci wannan wuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mata ta maske Allah subhanahu wa ta'ala ya sa rayuwa albarka. Wannan masarauta ta mu Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu ita da ƙasar mu baki ɗaya. Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Da insha Allah sai mai jawabi na gaba shi ne ainihin malamin wannan makaranta, Malam Abdulkadir Adam, kuma shugaba na majalisar malamai na Kitabu Sunna Reshen Department da ke.
Duk daban da diresi na sai ce yayi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sallallahu ala nabiyina wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni da dai na gabatar da bayani na an kira ni yanzu ba zan rasa abin da zan ce ba. Ina yin ainihin babbar gaisuwa zuwa ga mai girma Farfesa Department ɗin Keta da kuma wakili mai martaba sarkin Farsi da tawagar su baki ɗaya. Muna musu barka da zuwa kuma muna fatan Allah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a mutanen Tamaske, ina muku godiya.
Eh, wanda ya zo daga zuwa.
To, jama'a salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Wajen shayi malamin nashi ne.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. To, baya ga wannan muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala wannan manyan baki daga sauran wurare daban-daban musamman farke wani yake keta da ke halarta tawagarsa, muna fata Allah ya saka mai da haira, Allah kuma kamar da shi gida da lafiya. Kuma muna da kawo Ubangiji tabaraka wa ta'ala wannan ƙasa ta mu ta Nijar tun daga sama ma'aikata da kan shugaban ƙasa da na ƙasa da shi da ƙasa da shi, Allah kamar da mu lafiya a cikin sa.
Eh, Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari, Isa bin Umar bin Abdullahi. Bin Abdullahi. Ne murshi.
Allah kamar da ƙasa lafiya.
Shi ne.
Ya arhamar rahimin ya rabbil alamin. Ubangiji ka taimake mu da samun zama lafiya kuma da kwanciyar hankali. Abin da zai kawo fitina ce ƙasa Allah ka sauke mana shi. Da Allah ya kawo wannan ƙasa ta mu kwanciyar hankali da zama lafiya. Wanda da za ke Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka ɗaukaka shi ka taimake shi. Kamar yadda yake taimaka mana a cikin wannan jiha ta mu, yadda yake ba da izini ko ya gudanar a cikin kwanciyar hankali. Ina fata Allah ka saka masa da haira. Wannan masarauta da ta wasu Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka ɗaukaka ta. Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda suke jagoranci a ciki Allah ka kama musu. Allah ka taimake su a duniya lafiya. Muna da ƙarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma wannan ɗalibai da suka karatu a wannan wuri muna fata Allah ka sanya wa karatun su albarka. Da farko muna da ƙara tunatar da ɗalibai maza da mata. Kun gani amfanin karatu a yi amfani da shi. Idan ka yi karatu ka tsaya ka yi amfani da karatu da ka karanta, wannan shi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da al'umma cewa idan kana neman duniya da lafiya, Annabi ya ce to ka nemi ilimi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da karantar da al'umma sa cewa idan ba ka neman lafiya duniya kake nema, Annabi ya ce ka nemi ilimi. Saboda haka kun ga neman ilimi yana da muhimmanci ƙwarai. Muna fata Allah ka taimake mu. Wanda ka karatu Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka taimake ku, ku tsaya ku yi amfani da abin da ku karanta. Kun gani amfanin karatu, a yi karatu a yi aiki da shi. Kuma kun gani ku ƙoƙari ku zama masu ɗa'a, musamman ku mata, musamman ana ce mata zama masu ɗa'a ga mazajensu, ƴaƴa kuma zama masu ɗa'a ga uwayensu. Wannan shi ne ake son ɗa'a da biyayya. Kun gani Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai da yake masu imani sannan yake musu ga aiki. Ka gani in ka duba cikin Alƙur'ani mai girma, Ubangiji tabaraka wa ta'ala na kiran mutane yana gaya musu cewa ya ayyuhan ladina amanu atiiu Allaha wa atiiu rasul wa ulil amri minkum wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله العظيم. Wannan aya ba sai na fassara ba, duk mafi yawan mutane sun san fassara abin da Ubangiji yake kira mutane a nan yana gaya musu. Muna fata Allah ka ba mu ikon ɗa'a da biyayya. Allah ka zama da ƙasa ta mu lafiya. Muna da ƙara tunatar da mutane kun gani ko baya an koma gida ai ta du'a ya kai wannan ƙasa. Allah ka mu kwanciya hankali zama lafiya. Ya arhamar rahimin ya rabbil alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Za a ƙara addu'a insha Allah. Akwai babban bakonmu da ya zo daga Najeriya, Malam Abu Musa Al-Ash'ari, shine malamin Abdurrahman wanda yake mai taimaka wa malami a cikin makaranta. Wannan babban bako ya zo ne khasa daga ainihin Najeriya domin wannan walima. Shine wanda ya buga wannan littafi na ainihin motion wanda ake karantawa a cikin makarantu. Shi ma za mu ba shi dama ya ƙara mana addu'a ga wannan ƙasa ta mu a taƙaice insha Allah. Malam Fadil Mashkur.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah da ya haɗa fuskokin mu, ya haɗa fuskata da fuskokin ƴan uwana musulmi, ƴan uwana a cikin addini, wanda sun fi mu duk wani wanda ke doron ƙasar nan, wanda ba mu haɗa irin wannan dangantaka da shi ta musulunci ba. Mutanen Nijar, Allah ya muku wata irin baiwa wanda bai yi wa Amurka da Rasha da China da India da sauran Japan da sauran ƙasashen duniya ba. Ita ce baiwar musulunci. Domin duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba musulunci ya gama ba shi baiwa babba. Ku mutane wanda Allah ya ba ku ni'ima wanda in aka tsaya akan wannan kadai ta isa ku ƙara gode wa Allah. Muna fatan Allah ya ci gaba da ba ku zaman lafiya. Allah subhanahu wata'ala muna roƙonsa da sunayensa na gargari wanda idan aka roƙe sa yake amsawa. Allah subhanahu wata'ala ya Wannan ƙasa, duk wata fitina da take don faro a kuma wannan ƙasa da sauran ƙasashen musulmi, Allah ka kautar mana da ita, Allah ka yi mana maganinta. Allah subhanahu wa ta'ala ka sa mu ƙarfin maƙiyanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ka shirya da yara masu tasowa na wannan ƙasa gabaki ɗaya, shugabanninta Allah ya taimake su, Allah ya taimake shugabanninta, Allah ya taimake shugabanninta. A ɗan minti ɗaya da sai akan wannan gaba da nake ta wasu za su dinga ganin kamar abin wasa ne yi wa addu'a ga yin addu'a ga shugabanni. Yin addu'a ga shugabanni a ita ce ta Ahlus sunna jama'a. Yin addu'a ta ƙwarai, akwai addu'a lahu, akwai addu'a wa alayhi. Addu'ar tsinuwa da la'anta ga shugabanni haramun ne a aƙidar sunna. Addu'ar kuma son barka da ainihin Allah ya kawo zaman lafiya, Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa su, Allah ya kashe su, a ita ce ta Ahlus sunna wal jama'a. Wanda malamai magabata suke ganin duk wanda ya bata baya ba kan tafarkin sunna. Shi yasa kaga ƙasar Saudiya kullum in suka zo cikin hudubobin su suke wasu shugabannin su addu'a. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ainihin ƙara ƙarfafa shugabannin mu gabaki ɗaya.
A'a, ba in ya sauka. Ya zai mahadara kafin ya wuce Kaduna.
Allah subhanahu wataala ya saita mana su, ya
Zai ma hadara nan gaba.
Ya ce zai mahadara.
ɗora mana su akan hanya.
Yaushe?
Allah ya ba mu ikon musu biyayya cikin abin da yake
To shine bai faɗi ranar ba.
Ya kamata a sani.
ma'ruf.
Amma za
Allah subhanahu wataala ya ba su ikon yin adalci a tsakaninmu.
Eh,
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
gobe.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Malam ya ce program na rubuce ba sai an faɗa yanzu ba. A za a tunda nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، وعلى آله وصحبه ومن نهج نهجه وحكم شرعه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها السادات الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jamila gar ID card. ID card ɗin.
اسمي حليمة بنت موسى بن إسحاق.
اسمي رامة بنت أبي بن كاكلي.
اسمي جميلة بنت أبو بكر بن حليم. أمرنا على أساتذتنا الكرام أن نقرأ ما تيسر منا من ذكر الحكيم في سورة الفتح إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يتيما.
التكبير، التكبير. Allah ya saka muku da alkhairi.
Ku tsaya, kai ku jira mu.
Suna karanta mana wani abu ɗan kaɗan daga cikin abin da suka karanta a cikin Alƙur'ani. Wanda za su karatu a cikin suratul Nisa'i. Nasarata bintu Zakariya bin Tura Tubari.
Yauwa.
Aisha binti Yunus bin Abi Bakar. Nafisa bintu Husayn bin
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة وتسليما على من أنزل عليه ورتل القرآن.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اسمي زينب بنت عبد الرحمن بن جبرين.
اسمي هارثة بنت شعيب بن محمد.
اسمي رامة بنت يوسف بن آدم.
أمرنا على علماؤنا أن نقرأ شيئا ما تيسر منا من القرآن الكريم في سورة البقرة إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون. الله لا إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة وما في الأرض.
A baya.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وهو العلي العظيم.
Kun yi mana barna.
Amaranmu kashi na farko masu karatu a cikin suratul Nur. Maryam binta Abubakar Mahamad bin Aliyu, Hajara binta Abdulwahab bin Yahaya, Latifa binta Muhammad bin Suleiman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. وبعد، أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي مريم بنت أبو محمد بن عليو. أنا اسمي لطيفة بنت محمد بن سليمان.
اسمي
اسمي هاجر بنت عبد الوهاب بن يحيى.
أنا اسمي.
إن الله تعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، من
نعم.
Mutane fa sun mun ƙosa.
العظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
A tsaishe su, mutane sun ƙosa.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون. لهم مغفرة ورزق كريم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
التكبير. التكبير. Allah ya saka ma iyayenku da alkhairi. Yara ne kuna gani, yara ne ƴan mata ƴan uwan ƙalubalen. Ba babu lokaci balantana a yi dogon bayani. Sai amaranmu ɓangaren yara dai har yanzu ƴan mata.
الحمد لله الذي خلق الإنسان وميزه على جميع الخلق بالعقل وعلمه بالقلم ما لم يعلم، وصلى الله على سيدنا محمد خير من جاء لهداية البشر وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي زينب بنت بن سليمان. أنا اسمي خديجة بنت أبو بكر بن شافعي. أنا اسمي ثريا بنت محميد بن علي. أمرنا العلماء أن نقرأ مما تيسر منا من ذكر الحكيم في سورة آل عمران إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Agaji, ku daina shiga mana.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب.
Su ne a gare su ne yayi. Ni ba na yayi ba haka ba nake gani.
فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله.
Bar su kai.
والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Kai ya isa.
Wanda za su yi karatu a cikin suratul Taha. Tsayyaba karatu a cikin suratul Kahfi.
A'a.
Khadija binti Abdulkadir bin Adam. Rahmatu binti Ismail bin Law.
Lalo.
At-takbir. At-takbir.
الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم وفضله على كثير من خلقه تفضيلا، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وذريته
عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون، وكفى بالله شهيدا.
Allah ku bar su haka ne.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله.
Allahu Akbar.
التكبير. مريم بنت القاسم بن سليمان. التكبير. لا أنا
Ta
التكبير. التكبير. التكبير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي مريم بنت القاسم بن سليمان.
اسمي فريدة بنت عبد المحمد بن عبد الله.
أمرنا على أساتذتنا أن نقرأ مما تيسر منا من القرآن الكريم في سورة يوسف إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين.
Ni na baka salula ko?
إنا
Eh, na baka salula da kamfan salula.
أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Sai da kamfan salula na baka.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم.
التكبير. التكبير. Allah sarki, yara ba sa so a amshi lasifika daga hannunsu, sai dai gashi kuma babu lokaci. Yanzu a maran mu kashi na ƙarshe, don Allah ku saurara, ku saurare su. Ku saurara ku ga yara 'yan ƙanana.
Gyara mata liƙabin, abin liƙabin nan. Ke.
Ban lura ba ma ni.
بدأنا ببسم الله بالنظم أولا. بدأنا ببسم الله بالنظم أولا. تبارك الرحمن الرحيم موئلا. وسنسنا صلى الله ربنا على الرضا محمد المهدى للناس مرسلا، وإتراته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإنسان بالخير والبلاء. وبعد، نحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى
Koma baya.
At-takbir. Alhamdulillah. Amma da mu ƙara saba yanzu daga cikin ɗalibai wadda za ta yi godiya ga wayanda suka tattara a wannan wuri, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Ga ta daga cikin ɗalibai. Jamila Bintu Abdullah Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، bayan haka, أحييكم بتحية الإسلام، ina yi muku gaisuwa ta addinin Musulunci. وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحاضرون السامعون الكرام، ya ku mahalarta wannan taro masu sauraro masu daraja. والإخوة والأخوات، ‘yan uwa maza da mata, ومن بلغ إليه صوت، da wanda sauti ya kai gare shi. أتشرف بهذا اليوم المبارك، ina farin ciki da wannan wuni mai albarka. Yau Asabar 24 ga watan Jumada Akhir 1445, wanda yi daidai da 6 ga watan Januwari 2024. وخاصة أنا من ضمن طلاب صف السادس الابتدائية، musamman ni ina daga cikin ɗaliban aji shida na ibtida'iyya. وأقول هذا الكلام، kuma ina faɗin wannan magana, لا فخرا، a'a ba da alfahari ba, بل إبداء لسروري، a'a ina nuna farin ciki na ne, وشكري لله، da godiyata ga Allah azza wa jalla mai girma da buwaya.
Sai kun buɗe mana wurin nan inda ya sauka za su
ونقدم شكرنا، muna gabatar da godiyarmu الجليلة mai girma إلى معاشرة الأساتذة الكرام, zuwa ga taron malamanmu masu karamci. نعترف, muna sani, نحن طلبة صف السادس الابتدائية, mu ɗaliban aji shida na
Ya? A'a, ba shi bane. Yawa sannunku. Zainabu. Alaikum salam. Muna lafiya. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zami mu riƙe sunna.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zani mu riƙe sunna.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zami mu riƙe sunna.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zani mu riƙe sunna.
Bismillah ya mai rahama, alwahab ƙaran hikima, in waƙa ta tsaf gama kan sunna hanyar janna.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zani mu riƙe sunna.
Salati gun manzan Allah, Muhammadu ɗagun Abdallah, alai da sahabbai fil jumla da duk mabiyansu akan sunna.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zani mu riƙe sunna.
Waƙar sunna yau zani biya, hanyar sunna san babu ƙaya, a cikin sunna sai dai shirya, kuma ɗunguma duk mu shige sunna.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zani mu riƙe sunna.
Mu ‘yan sunna ba ma shirka, imaninmu ba ma shakka, Allah ne ya yi mana albarka, muka kama tafarkin aljanna.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zani mu riƙe sunna.
Mai bin sunna mun maka barka, Allah ya daɗo maka albarka.
Dan ka bi tafarkin manzanka, ai miƙa wuya sai ‘yan sunna.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zani mu riƙe sunna.
Kirana yau gun ‘yan sunna, aikin ya zamto kan sunna, komai zami mu riƙe sunna, sallah zami, azumi zami, aure zami, aikin hajji, har jana'iza, gun ma'amula, a tufafinmu, komai zami,
Mu riƙe sunna. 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 Mu riƙe sunna.
kam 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 mu riƙe sunna.
Mu riƙe sunna. Sunna sak kuma bid'a sam komai zani mu riƙe sunna.
Mutane samkar ku bid'a sannan ba ku ba 'yan shi'a, domin sun saɓa wa shari'a sai ƙarya zagi mummuna.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zani mu riƙe sunna.
Ta tsinanci har sufiya ta baligi ‘yan ikhwaniya, dukkan su fa sun kauce hanya ba sa kan sunnar manzona.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zani mu riƙe sunna.
Wasu cina yau ‘yan yara ku riƙe hanyar manzan tsira, in kuka yi hakan kun yi dabara domin ita ce hanyar janna.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zani mu riƙe sunna.
Ba mai bid'a sai ɗan wahala ya bar sunnar manzan Allah, ya saɓa wa Rabbi ta'ala ya kaucewa hanyar janna.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zani mu riƙe sunna.
Hanyar bid'a hanyar shirka na rantse tabbas ban shakka, mai bin su falallai ya halaka ya saɓa wa hanyar sunna.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zani mu riƙe sunna.
Fata na ni gobe kiyama a saka ni a aljannan ni'ima, a haɗa ni da manzo mai rahama baban Kasim angon Nana.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zani mu riƙe sunna.
Mawaƙin ku ni ne Isa ma'ajin shu'ara abban Musa, baban Siddiƙu da Rumaisa na yo waƙar murƙe sunna.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zani mu riƙe sunna.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zami mu riƙe sunna.
Waƙen sunna sak daga bakin ɗan uwanku Abu Musa al-Ash'ari Isa bin Umar bin Abdullah, ma'ajin shu'ara sunna of Nigeria.
Sunna sak kuma bid'a sam komai zani mu riƙe sunna.
Na gode, wassalamu alaikum.